Kwanan nan akwai bidiyo da na yi akan dalilan da ya sa wato manyan ƙasashe irin su Rasha, China, North Korea da ita kanta Amurka ba sa son ita ƙasar Japan ta mallaki makamin nukiliya. A inda kwanan nan ita ƙasar Japan ta fito tana nuna alamun kamar tana so ta mallaki makamin nukiliya, a inda ƙasar Rasha ta fito ta ce lambaran ba su taɓa yadda ƙasar Japan ta mallaki makamin nukiliya ba. Haka ita ma ƙasar China ta fito ta soki wannan. Haka ita kuma ƙasar North Korea cewa ta yi ma idan aka bar Japan ta mallaki makamin nukiliya, ana iya haddasa bala'i a duniya da sauransu. Ita ma kanta Amurka, duk da bata fito ta magana ba, amma san ba za ta taɓa yadda ba saboda abubuwa da suka faru a baya. Kuma waɗannan abubuwa su suka nuna cewa ita ƙasar Japan, wato irin ta'adi da ta yi da shine ake tsoron idan ta mallaki makamin nukiliya ko kuma sauran makamai masu haɗarin gaske, ba zai yi kyau ba. A mun riga mun sani abin da ya faru a wani lokaci. Ita ƙasar Japan ta yi yaƙi da ƙasar Rasha, yaƙin 1904 da zuwa 1905, a inda ta yi defeating ɗin ƙasar Rasha. Babu ƙasar da ta taɓa defeating ɗin ƙasar Rasha kai tsaye a yaƙi gaba da gaba sai ƙasar Japan. Sannan ita kuma ƙasar wato China, so biyu ita ƙasar Japan tana mamayarta. Ta mamaye ta a 1835, ta mamaye ta a 1936. Wannan a karo sai da Amurka da Rasha suka haɗa ƙarfi da ƙarfi sannan suka fitattaki Japan daga ƙasar China, suka liberating ɗinta. Haka ƙasar North Korea, Japan ta mamaye ƙasar North Korea, ta mamaye ta, ta mallake ta gaba ɗaya, sai da Amurka da Rasha suka haɗa ƙarfi da ƙarfi suka fatattaki ƙasar Japan daga North Korea. Duk wannan abu ya faru a wannan wanda yake kuma ita kanta uwa uba, babu ƙasar da ta taɓa mamaye ƙasar ta kai wa Amurka attack direct kai tsaye sai ƙasar Japan. A duk tarihin ƙasar Amurka, ƙasar Japan ne ta kai wa Amurka kai tsaye kuma ta yi rugurguza wani yanki na Amurka. Ba a taɓa haka ba. Ba da bayan yaƙin kwatan kai tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Birtaniya, wanda ke mansa ƙasar Birtaniya ita ta mallaki ƙasar, ta yi ma wato Amurka wato mulkin mallaka, wanda ke wajen kwatar kanta shine da War of Independence kafin ta samu yancin kai. Banda wannan, to babu ƙasar da ta taɓa wannan yaƙi ne na kwatan kai. Ita kuma wannan Japan ce ta kawo Amurka attack, ta kawo wa Amurka a cikin ƙasarta a wani yanki na wato Hawaii, wanda ke a 1941 aka yi wannan 1941, ranar 7 ga watan Disamba, inda Japan ta kawo attack da jirage 353 jiragen sama da kuma aircraft carrier guda shida, wanda jiragen nan suna kai daga nan suka riƙa tashi, sai da suka zo kusa riƙa tashi suna shiga cikin Amurka suna kai attack, wanda yake sannan suka zo da submarine, suka zo da destroyer, suka zo da abubuwa na yaƙi wanda suka afkawa Amurka a wannan wato Hawaii din, inda suka yi laga-laga da wannan ɓangare inda Amurka take ajiye kayan yakinta, inda take ajiye fleet ɗinta da aircraft carrier ɗinta wajen guda biyar a wannan lokaci. Akwai irin su USS class Ohio, akwai su USS Missouri, akwai irin su USS Oklahoma da sauransu. Aka yi damaging wasu, aka yi sinking kusan guda huɗu a ƙasa, aka yi damaging wasu sai da aka gyara aircraft carrier na ƙasar Amurka a wannan lokaci. Sannan aka ruguza mata, aka destroying jiragenta guda 188, sannan aka yi damaging ɗin guda 129, sannan aka kashe sojojin Amurka kusan 3,000. A cikinsu an kashe Navy, sojojin ruwa kusan 2,000, an kashe wato Marine kusan 200, an kashe wato Air Force da Army kusan 1,000 a wannan yaƙi da Japan ta kawo, ta rugurguza wannan, ta yi laga-laga da wannan ɓangare na Amurka, wanda ke a tarihin Amurka ba a taɓa samun ƙasa da ta yi wa wato Amurka irin wannan ruguzau ɗin ba a wannan lokaci. A wato wanda ake ce Operation Z, wanda ita Japan ɗin ta carrying. Japan ta carrying wannan attack ɗin ne saboda tana so ta kai mamaya South East Asia, wannan yanki na South East Asia, wanda ita kuma Amurka ta yi stationing a wannan kusa da inda ta yi station wannan kayan yaƙin ta. Shine ta fara zuwa ta rugurguza wannan kayan yaƙi da ɗinka. So da ita a lokacin ƙasar Japan mamayan wurare take yi, ta mai da wannan South East Asia a matsayin backyard ɗinta, wato a matsayin bayan gidanta kamar yadda suke faɗi. To shi ne ta ga bayan da za ta yi ta mamaye wannan wurare idan bata dakusa da Amurka ba, in bata rugurguza Amurka ba. To shine ta je ta yi wannan ruguzau ɗin. To amma sai ta manta akwai wasu wurare bata taɓa ba, amma ta yi attacking, ta destroying Amurka sosai, wanda yake daga baya sai da Amurka ta zo ta fara tunani ya za ta rama. Shine ita kuma a alaf ɗari 1944 sai ta plan yadda za ta kai wannan attack din wa a ƙasar Japan. Ta yi plan, ta yi abin nan. A lokacin shugaban ƙasar Amurka, wato Roosevelt, shine ya ba da umarnin aje a kai a rama, a retaliating abin da ƙasar Japan ta yi wa Amurka. A wannan lokaci kuma ana Yaƙin Duniya na Biyu. To, a lokacin ita Amurka bata shiga Yaƙin Duniya Biyu, amma wannan attack ɗin Japan da ta kai mata sai ya sa Amurka ta shigo cikin Yaƙin Duniya na Biyu gadan-gadan, a inda Winston Churchill yake cewa wannan Japan ta tsokalo, ta sa Amurka ta zo ta shigo cikin, wato za a yi ma wannan yaƙi ɗin rubdugu, a inda za a haɗe da Rasha da Ingila da Amurka da sauransu don a ci nasara. To, wannan abin da ya kawo abin da so ba da bayan shiga Yaƙin Duniya na Biyu, sannan kuma tana nan tana plan inda za ta kai ramako a ƙasar Japan saboda irin ta'addi da ƙasar Japan ta yi mata. To, a lokacin a 1944 zuwa 1945 sai ta haɗa operation da tashi operation. A lokacin da shi shugaban ƙasa da ya zo Congress, wato a majalisa na ƙasar Amurka, ya ce ina son a je a rama wannan abin da ƙasar Japan ta yi wa ƙasar Amurka. Sai general ya je ya kira general general, yana wasu suka ce, to ta yaya za a yi? Abin zai wahala, gashi an gurguza mana aircraft carrier ɗinmu, kuma ka tashi jirgi daga nan ya kai Japan ya je attack, ina man fetur da za a riƙa refueling? Lokacin kila ba refueling system da sauransu a sama. To, a inda shi wato Roosevelt, Franklin D. Roosevelt, yana wato akan kujera yake, ba iya tafiya, kafafuwansa ba iya tafiya da su, wanda da general ɗin suka ce wannan ba zai yi ba, shine ya miƙe. Bai tun da ya kamu da wannan ciwon kafa bai taɓa miƙewa ba sai a ranar, a inda ya ce to dole ku je ku yi. A inda suka tashi suka da wannan operation ɗin, a inda aka je aka jefa shi a karan farko da aka jefa atomic bomb, wato nuclear bomb. A tarihin nuclear bomb ba a taɓa amfani da shi ba yaƙi sai sau ɗaya, kuma Amurka ce ta yi amfani da shi a ƙasar Japan, kuma wajen rama abin da wato Japan ta yi mata a wannan Pearl Harbor ɗin, inda ta kashe mata sojoji 3,000, ta ruguza mata jiragen yaƙin ta kusan 200, ta rugurguza mata aircraft carrier ɗinta guda shida, ta rugurguza mata mota da abubuwa da shine ta yi amfani da wannan wato atomic bomb ɗin, wato nuclear bomb, a lokacin ta targeting wurare guda biyu a ƙasar Japan, ɗaya a Hiroshima, ɗaya a Nagasaki. A Hiroshima ta yi amfani da uranium powered nuclear bomb, a Nagasaki ta yi amfani da plutonium powered nuclear bomb, shine da Little Boy da Fat Man wanda ta yi amfani da su, wanda a lokaci ɗaya an kashe mutane kusan 80, 80,000, wanda daga baya kuma akwai guba wanda ya riƙa kashe su, wanda har a yanzu masana sun ce akwai effect na wannan. To, tun da aka yi amfani da nuclear bomb ba a taɓa amfani da shi ba. Sau ɗaya aka taɓa amfani da nuclear bomb a tarihi, kuma a ƙasar Japan aka yi amfani da wannan nuclear bomb ɗin, wanda har yanzu wajen shekara 80 har yanzu akwai guba, shekara 80. Kuma kar ku manta, wannan nuclear bomb na wani lokaci bai yi ƙarfin nuclear bomb na yanzu ba, saboda an sabunta, an ƙarfafa na yanzu, ta'addinsa ya fi wancan kusan so ɗari nawa. To, wannan abu da ya faru kenan, a inda abin da ya sa kenan aka yi wannan attack na Pearl Harbor, kuma America ta mai da martani. Wato ita Japan so take ta mamaye South East Asia, ta mamaye saboda neman fetur. Kun ga fetur ya daɗe yana haddasa bala'i a duniya, neman fetur da rare earth minerals da sauran mineral na abun nan da suke ta mamaye wurare daban-daban. Ita kuma Amurka so tana da wato ƙarfin soja a wannan wurin, shine Japan ta fara dakushe ta tukuna kafin ta. To, amma kuma ta manta akwai wasu wurare da bata dakushe ba, wanda America ta yi amfani da shi ta kai masu wannan attack din, ta yi amfani da nuclear bomb guda biyu. To, tunda aka yi amfani da wannan nuclear bomb wannan ba a ƙara amfani da shi ba a wannan lokaci. Shine aka zo ma aka yi decommissioning, aka ce ƙasashe su daina amfani da nuclear bomb, ya zama aka haramta shi. To, wannan shine abin da ya faru a wannan lokaci, a inda Japan wato ita ce ƙasa ɗaya tilo da ta taɓa kai wa Amurka attack direct.
Wannan rahoton yana bayani game da Jamhuriyar Musulunci akan yadda take kallon dukkan wasu motsi da yake faruwa a nan ɓangaren base base na ƙasashen Larabawa. Abin da yake faruwa, wannan rahoton ya nuna cewa dukkan wasu hatsabiban jirage wanda Amerika ta jibge su a nan sansanin soja na Amerika da ke Qatar da sauransu, to ƙasar Iran tana kallon su ta CC ta tauraron ɗan adam, kuma tauraron ɗan adam ɗin nata yana iya kallon jirgi, kuma yana iya kallon kalan jirgin. Kai, a taƙaicen taƙaicewa ma, a cikin nasarar da ƙasar Iran ta samu, Tana iya ganin kalar jirgin da kuma daidai lokacin da ake zuba masu mai. Kawai kifi na ganin ka mai jar koma na daga cikin wannan nasarar. To, ko ba komai, ƙasar Jamhuriyar Musulunci sun faɗa, sun ƙara faɗa, wannan taron da suka yi na tsaro a ƙasar, sun tabbatar da cewa hannunsu yana nan akan kunama. Da zarar an ce musu kulle za su ce cas. To, wannan shine a taƙaice game da maganar shirye-shiryen ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Suna nan suna kallon duk wani motsi na Amerika, kamar yadda Donald Trump ya ce jiragen suna nan gab za su ƙaraso, suna ƙarasowa za a ci gaba da za su farmake ta. To, kuma tana magani cewa dukkan sansanin da ake zargin za su kai hari da tashi an makare jiragen, an cika mai, kawai jira ake a kunna jirgi je aikinsa. To, wannan shine a taƙaice game da abin da wannan rahoton ya kumsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.